Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya gargaɗi mambobin majalisar zartaswa ta jihar kan rashin biyayya, zagon ƙasa da kuma fitar da bayanan sirrin gwamnati. Gwamnan ya yi wannan gargaɗin ne a yayin taron majalisar zartaswa karo na 38 da ya gudana tare da mambobin majalisar da suka haɗa da kwamishinoni da sauran jami'an gwamnati, inda ya buƙace su da su ci gaba da bin manufofi da burin gwamnatin jihar. Gwamna Yusuf ya jaddada cewa lokacin rikici, rashin biyayya da kuma fallasa bayanan gwamnati ya wuce, yana mai kira ga dukkaninsu da su yi aiki tare domin ci gaban jihar Kano. Kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL ya rage farashin man fetur a gidajen mansa. Sabon farashin ya tashi ne akan Naira 1,130 a kan kowace lita a birnin Legas, yayin da a birnin Abuja kuwa ake sai da shi akan Naira 1,165 a kan kowace lita. Sabon farashin ya nuna cewa an samu ragin Naira 100 da kuma ragin Naira 95 a Abuja. Daga ƙarshe dai, sabon jagoran addini na ƙasar Iran Mujtaba Khamenei ya fitar da sanarwarsa ta farko ga al'ummar ƙasar, inda ya kira da a haɗa kai duk da ƙalubalen da aka fuskanta a rikice-rikicen baya-bayan nan. Sanarwar, wadda aka karanta ta kafar talabijin ta ƙasar, ta nuna alhini ga iyalan mutanen da suka rasa rayukansu sakamakon rikicin. Haka kuma ya alkawarin cewa gwamnati za ta biya diya ga waɗanda suka tafka asara. A cikin jawabin, Khamenei ya ce dole ne al'ummar Iran su ci gaba da kare haɗin kai, yana mai jaddada cewa hakan zai yiwu ne kawai idan jama'a suka kasance tare suna neman hanyar fahimtar juna. Takaitattun labarin kenan, da fatan an sha ruwa cikin ƙoshin lafiya.